Ta farko, aure sahihi. Idan aka yi aure sahihi, mun ji dangin guda huɗu ɗin wanda ba sa haramta ko? Sura ta biyu, zina, wanda ba aure ba ne. Zina ba ta haramtawa. To sura ta uku shine aure amma fasidi, ɓataccen aure, auren da ba a tabbatar da shi, auren da ake ɓata shi, auren da ake ɓata shi. To shi kuma me hukuncinsa? Shi yana samar da muharramiya ko baya samarwa? Za mu yi ilhaƙinsa da aure sahihi ko za mu yi ilhaƙinsa da zina? Shi ne Malik ya faɗa a nan wajen cewa idan mutum ya auri mace a cikin idda, idan mutum ya auri mace a cikin idda, kaga a auren nan da ya yi a cikin idda, to wannan za a ba shi hukuncin aure sahihi, duk da za a ɓata auren, amma ta fuskar muharramiya ta riga ta tabbata. Idan mutum ya auri mace a cikin iddarta, to wannan matar ya haramta a gare shi ya auri ‘yarta ko ya auri mahaifiyarta, kuma ya haramta ga mahaifinsa ya auri wannan matar ko ɗansa ya auri wannan matar. Duk da ita matar da mutum ya aura a cikin idda, ta kai ba zai sake aurenta ba, ta haramta a gare shi har abada a wajen a bisa fatawar Sayyidina Umar, kamar yadda za mu gani nan gaba. To duk da ta haramta a gare shi har abada, amma kuma muharramiya tsakaninsa da yarta da matarta ta riga ta tabbata. Saboda haka ba zai aure su ba, ba zai aure su ba. An fahimta? To menene zabiɗin ɓataccen aure? Ɓataccen aure shine dukkan auren da yake ba za a yi ma wanda ya yi shi haddi ba. Auren da yake ba za a yi ma wanda ya yi shi haddi ba, wato akwai shubha a cikin auren. Kamar auren mace cikin idda. Kaga mutum ya aure a cikin idda, idan mutum ya aure a cikin idda, duk da yake wannan auren haramun ne, ba za a yi masa haddin zina ba, ba za a ce ya yi zina ba. Saɓanin wanda ya auri mace ta biyar, yana da mata huɗu, sai je ya auro ta biyar, kaga wannan haddi za a yi masa, sai an masa haddi, saboda babu shubha a cikin wannan, babu shubha a cikin wannan. Ko ya auri mace babu sadaki, ko ya auri mace aure na kisan wuta, aure na kisan wuta, nikahu tahlil. To shi ma wannan duk kaga wannan auren, duk da yake za a iya masa horo akan wannan auren da ya yi, amma ba za a yi masa haddin a ce ya yi zina ba.
Na'am.
Kuma in an haifi 'ya'ya a cikin wannan auren, 'ya'yansa ne, ba za a ce shegu ba ne. Na'am. Ko ya aure ta, ko kuma in mutum ya auri mace tana da aure, yana sane, yana sane. Saɓanin idan wato an sake ta, tana cikin mijinta ya mata kome, ta ce ita bata yadda ba, ko iyayen suka ce bata yadda ba, ba su yadda ba da koman, kuma suka je suka aure akan aure. In aka aurar da mace tana cikin iddar kome, kaga matar wani ce. To wannan auren ba za a ce wanda ya wannan auren za a yi masa haddi ba, ba za a ce za a yi masa haddi ba, saboda akwai shubha a cikin wannan, akwai shubha a cikin wannan. To dukkan aure wanda yake an yi, wanda yake akwai shubha a cikinsa, ba dukkan aure, ƙa'ida ce, dukkan aure da ba a yin haddi na zina ga wanda ya yi shi ya tare da matar, to ɗan da aka haifa ɗansa ne, za a yi ilhaƙinsa. Na'am, Malam Suraj.
Wato irin masu zawarci na suna zawarci kuma suna ɗan taɓa fasikanci ɗin nan, to ya auren su yake?
Eh, za mu zo kan wannan. Wa kullu ma wa haythu dar'ul hadd yulhaqu al-walad fi kulli ma min an-nikah qad fasad. Dukkan Ce an yi an ije haddi, ba za a yi ma wanda ya wannan auren haddi ba, to yulhaqul walad, ana sadar da ɗan da wannan auren. Ɗan ba zai zamanto za a ce a haramtaccen ɗa ba ne. Ƙa'ida ce, a dole sai an raba auren. Mataccen aure ba a barinsa, dole a raba shi. Amma ɗan da aka riga aka yi cikinsa a cikin wannan auren ya zama ɗan halal, ya zama ɗan halal. Daga cikin wato matsayin da kake kawowa, daga cikin abin da yake ƙarfafa cewar a auren da aka yi, wato idan mutum ya yi zina da mace zai iya auren yatta, zai iya auren yatta, zai iya auren mahaifiyarta. Malam Siraj, shine Ibn Abdulbar ya ce malamai sun yi ijma'i cewa duk mutumin da ya yi zina da mace, ita wannan matar ba za ta haramta a gare shi ya aure ta ba inda ta yi istibra'i. Inda ta yi istibra'i.
Ana zawarci kuma ana ɗan lalacewa, kuma a haka sai a je a ɗaura.
Eh, to wannan dole sai an yi istibra'i. Wajibi ne a yi istibra'i. In ba a yi ba kuma sai ya zamanto cewar kamar auren da aka yi shi ne cikin istibra'i, amma daban yake da auren idda. Daban yake da aure cikin idda. Wannan akwai saɓani wajen ɓata shi. Aure da aka yi a cikin idda wannan za a ɓata shi, amma wanda aka yi a cikin istibra to akwai malamai da suka inganta shi.
Shi ma ya siraja yana da shi ya san daman shi ya yi, Allah ya kiyaye ya da aka kawai sai ya aure. Kuma
A'a, sai ya yi istibra'i, sai ya yi istibra. Istibra'in kuma a wajen Malikiya jini uku, a wajen Shafi'iya da jini ɗaya.
Nan ka zo da magana biya na. Raba auren ko fasto ɗin lalata auren nan, ko wanne daga cikin kenan?
Na'am.
Ban gane ba.
Me bambancin biyun?
Eh, to shi ne ai.
Me raba auren?
Kuma ba na cewa gaba da wani lalata.
To me ake nufin da raba shi?
An ɓata shi kenan.
Shi ne ai.
Ai magana ɗaya ce kenan.
Allah ya saka alheri.
Ko ba magana ɗaya ba ce?
Eh, magana ɗaya ce, ai Hausa ce na.
To na'am. Na'am.
باب جامع ما لا يجوز من النكاح.
Babu jami'i ma la yajuzu minan nikah. Babun wato wato babi mai gamewa akan abin da baya halatta wajen aure, na daga aure.
قال حدثني يحيى.
Yace Yahaya ya zanta min hadisi.
عن مالك.
Daga Malik.
عن نافع.
Daga Nafi'.
عن عبد الله بن عمر.
Daga Abdullahi Ibn Umar.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
نهى عن الشغار.
Ya hana auren ashigar.
والشغار.
Shi ko ashigar, abinda ake nufi da nikahu shigar.
أن يزوج الرجل ابنته.
Shine mutum ya aurar da yarsa.
على أن يزوجه الآخر ابنته.
A bisa sharaɗin cewar ɗayan ma ya tsawo shi ɗayan da ya auren ma da yarsa, shi ma ya auren masa shi da yarsa.
ليس بينهما صداق.
Babu sadaki a tsakaninsu. Wato wannan shine a sarihu shine ake ce ma sarihu shiga. Wato an ce masa shigar da wato shaghira albaladu an sultan idza khala anhu, wato idan ya zamanto gari babu sarki ana ce masa shaghira albaladu an sultan. Kuma kamar yanzu ana cewa alwadha'ifu shagira, wato ayyuka waɗanda suke babu wanda ake, ayyuka ne wanda babu mai yin su, ana neman wanda za su, vacancy, employment vacancy. To shine suke ce a Larabci ake ce masu alwadha'ifu shaghira. To wai cewa babu sadakin shi yasa aka kira shi shiga, shi yasa aka kira shi ashiga. Wato to wannan auren yana, wannan aure ne wanda yake ɓatacce. Wannan hadisi ne muttafaqun alaihi, kuma hadisi ne muttafaqun alaihi. Ɗaya daga cikin nau'i na aure, wani daga cikin nau'i na aure kenan da ya haramta a yi shi.
Da can mun yi nikahul muhallil ko? Mun yi babin wato nikahul muhallil wa ma ashbahahu. Muka ambaci auren kashe wuta da kuma na'am, auren kashe wuta shi muka yi. To yanzu kuma wani nau'i na biyu ne na auren da ba a yi, shine nikahu shigar. Nan Maliku ya fassara, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani. To hanin nan yana hukunta cewa wannan aure haramtacce ne, kuma in aka yi shi ɓatacce ne. Tunda annahyu yaqtadi al-fasad. Abinda aka hana yana nuna kan cewa abin da aka hana shi ɓatacce ne idan an yi shi. Wannan aure yana daga cikin auren da Laraba da ake yi a lokacin jahiliya, har musulunci ya zo sai ya ɓata shi. Saboda abin da ke cikinsa na illa da mayar da wato jikin mace kamar a matsayin dukiya, kamar shine matsayin sadakin da ake bayarwa, wato kamar nau'i ne na bauta. Mutum ya aurar da ‘yarsa akan cewar ni ma za ka aurar min da ‘yarka, wato kamar ‘yar, wato sadakin da aka bata shine aurarwar da aka yi ma da wancan yi ma ‘yarsa, shine sadakin da wancan ya biya. Maimakon ya biya sadaki, to sai ya biya aurar da ‘yarsa, kamar ‘yar ce aka bayar da ita a matsayin sadaki kenan.
Mai musaya.
Su kuma babu komai a tsakaninsu, musaya, su yi musaya shine. Kuma wannan bai keɓanta da ‘ya ba, ya haɗa dukkan wato abar walicci, ‘yar uwa ta shiga ciki. Idan ko mutum ya aurar da ‘yar uwarsa, yana waliyinta akan cewa shi ma ɗayan ya aurar da ‘yar uwarsa. To nikahu shigar baya zamantowa haramtacce sai an cika sharaɗin nan guda biyu. Sharaɗin farko ya zamanto cewar auren ɗayar an rataya shi da aure na biyu ɗin. Wato ya ce zai aurar masa da abar waliccinsa da sharaɗi. Kaga an haɗa auren guda biyu kenan, ɗayan an sharɗanta shi akan ɗayan. Amma idan aka yi su tare, in aka yi su tare, to wannan shigar ne. Aka zo lokacin ɗaurin aure aka ce to gashi ni na auren maka da ‘yata. Aka yi aka bayan an ɗaura auren, bayan mutum ya ɗaura, Mudassir ya auren mu da Malam Nura ‘yarsa, sai shi kuma Malam Nura bayan an yi auren sai ce to ni shi kuma Mudassir ya ce to ni ma ina neman ‘yarka, amma ba tare da cewa da sharaɗi ba, kawai a lokaci ɗaya aka yi, kamar yadda ake bayan sallar Juma'a a nan wajen a majalisi ɗaya, a ce aure na ɗaya ga shi, to aure na biyu sai a yi, shi kuma sai kuma Mudassir sai kuma ya nemi, sai shi ma Nura sai ya nemi ‘yar uwar Malam Mudassir, sai a ɗaura, sai shi ma a ɗaura auren ba tare da yin sharaɗi a tsakani ba. Wannan shigar ne? Ba shigar ba ne, dole sai an yi sharaɗi cewa na auren maka da sharaɗin kai ka auren mu. Sharaɗi na biyu da sharaɗin cewa babu sadaki, cewa ba za a ba da sadaki ba. In aka sanya sadaki to hukuncinsa zai zo. Amma in ba a sanya sadaki, in aka shigar, sarihu shigar shine wanda ba za a sanya sadaki ba. Shine wanda yake ba a sanya sadaki. Amma sai wajhu shigar shine wanda za a ambaci sadaki. An fahimta? Za a ambaci sadaki. Wannan ya ce na auren ma, ya ce ya aurar da yarsa ga ɗayan bisa da sadaki 100,000. Shi ma ya ce to ni ma na auren maka da tawa yar da sadaki 100,000. To shi wannan kaga an ambata sadaki. To wannan shi ake ce ma wajhu shigar. To shi ma wannan ɓataccen aure ne. Ɓataccen aure ne. Amma to duk inda aka ce ɓataccen aure ne, bi ma'ana ana ɓata shi. Na farkon sarihu shigar Shi ɓata shi ake yi kafin a tare da bayan an tare. Ko an tare ko an haifi 'ya'ya, sai an ɓata wannan auren. Amma 'ya'yan nasa ne, 'ya'yan nasa ne tunda aure aka yi, amma sai an ɓata shi saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi shi. Sarihu shigar kenan. Amma wajhu shigar, idan aka yi aka ambaci sadaki, to shi ma kafin a tare, in aka gano kan cewa an yi wannan auren, an zo an ɗaura aure, an shafa fatiha, bayan sun tafi ana cewa za a je a kai amarya, sai aka ji sai aka ce, "Kai, ku dawo, ku dawo, wannan auren ɓatacce ne, kowa a mai masa da sadakinsa, babu aure."
Sun sanya sharadi.
Idan sun ambaci sadaki.
Sun sanya sharadi.
Ai sun yi sharaɗin, ai shigar ɗin ne ma Nura. Ku fahimci sarihu shigar da wajhu shigar. Sarihu shigar, an yi sharaɗi cewa ka aurar da yarka da sharaɗin shi ma ya aurar maka da yarsa ko babu sadaki. Wannan shine sarihu shigar. Wajhu shigar, ka aurar da yarka akan shi ma ya aurar maka da yarsa, amma da sadaki ga kowace ɗaya daga cikinsu. An fahimta? To wannan shine wajhu shigar.
Dukan su batattu.
Dukan su batattu ne, dukan su batattu ne, sai dai akwai bambanci tsakaninsu wajen ɓatawa idan an tare. Shi sarihu shigar, idan an ko an tare za a ɓata shi. An fahimta? Za a ɓata shi. Amma shi wajhu shigar, idan aka tare, to sai a tabbatar da shi, sai a tabbatar da wannan auren, amma sai a dawo wajen sadakin, sai a duba a gani wannan sadakin da aka ambata ya kai sadakin tamkarta ko bai kai ba, ko ya fi, ko daidai yake. Idan ya kai sadakin tamkarta, idan ya fi sadakin tamkarta, ya ce to wannan 100,000 shi kenan ta ci. Idan aka duba aka ga kan cewa ai karnanta in aka tashi musu aure sadakin da ake bayarwa 50,000 ne, ita kuma gashi an yi shigar amma an bata 100,000. To idan aka zo za a tabbatar da wannan auren, amma sai a tabbatar da shi da abin da yake shine da abin da yake shine mafi yawa tsakanin wanda aka ambata da kuma sadaqul mithl.
Ana iya gyara. Ana iya gyara na biyu.
Na biyun ai tun da an ambaci sadaki, shi yasa ai ya zamanto wajhu shigar, akwai fuska na shigar, sharaɗin shine ba a so. To wannan sharaɗin da aka yi shi zai sa a ɓata auren kafin a tare. Amma idan aka tare, tunda illar da ke ciki rashin sadaki, to wannan ko an ambaci sadaki. To a cikin ambaton sadakin, kaga ka duba ka ga tunanin malamai suka ce idan wajen ambaton sadakin sai mu duba mu gani, idan aka biya sadaki ƙasa da abin da yake shine sadakin tamkarta, to wannan ragin da aka yi na sadaki domin sharaɗin da aka yi ne na za a auren masa da yarsa. Ko baka lura ba? Wato mutum ne yana so ya aure, to amma baya so ya biya sadaki daidai wa daida, sai ce to zai biya da sadaki amma da sharaɗin kuma za a auren masa daga wajen ku. Sai ya zamanto sadakin da ya biya shine kaɗan ɗin da ya bayar da kuma ƴarsa da ya bayar. Shi ma wancan sadakin da ya bayar da kuma ƴarsa da ya bayar su ne sadakin. To mutum baya ba da ƴarsa a matsayin sadaki. To saboda haka sai suka ce idan aka yi irin wannan, sai a duba a gani wanne ne ya fi yawa, sadakin tamkarta ko sadakin da ya ambata. Idan sadakin da ya ambata bai kai sadakin tamkarta ba, to sai a ce ya biya sadaqul mithl, ya zamanto an cika mata sadakinta kenan. Wancan sharaɗin da ya sanya bai yi tasiri a cikin rage sadaki ba, tunda an bata sadakin tamkarta. Amma idan sadakin da ya ambata ya fi sadakin tamkarta, sadakin tamkarta 50,000 ne, shi kuma a nasa auren ya ce kowanne daga cikinsu ya ce 100,000, ita ma waccan 50,000 ne nata sadaki. To kaga a nan wajen shigar ɗin da aka bai tasiri wajen rage sadaki ba, ko bal ƙara sadakin yayi. Sai suka ce to sai a tabbatar da shi bil aksar min al bainal musamma wa sadaqul misl, abin da yafi yawa shi za a ɗauka. Kun fahimci wannan surar? Kun fahimci wannan surar?
نعم.
To sai sura ta uku shine al murakkab. Al murakkab wanda aka hawa, wanda yake aka hada Sarihu shiga da wajhu shiga, shi ya ake yin sa. Idan bari mu ɗauke ka kai ababa, kai da Muktar, kai ka ce za ka aura ma Muktar a barwalincinka da ₦100,000, da sadakinta ₦100,000, da sharaɗin shi kuma Muktar zai aura maka a barwalincinsa, amma ba ko 100, ba sadaki. Saboda shi ya yarda ko babu sadaki, in dai kai ne zaka aure ta ya yarda, amma shi ya yarda sai ya bada wani abu. To kaga wannan ya zama to murakkab kenan. To shi na Muhtar wanda ba ambaci sadaki ba, to shi bata shi za a yi qabla al-bina'i wa ba'dahu. Kai ko naka tunda ka ambaci sadaki, to idan kafin a tare za a bata shi, amma in har aka riga aka tare, to sai a duba a gani sadakin da ka ambata ya kai sadakin tamka ko bai kai ba. In ya kai sadakin tamka ko ya fi, sai a karɓa. In bai kai ba, sai a ce to ka cika mata sadakin tamkarta, ka zauna kai da naka auren. Saboda haka sura kun gansa sura uku ne: sarihu shiga da wajhu shiga da murakkab.
da Murakkab.
Sai dai mu yanzu ana irin wannan auren shiga. Na'am, eh.
Idan ya kasance an ambaci sadaki, amma kuma sai aka ba kowa sadakin
Eh.
50, wannan
Ah. Wanda nata ya zamanto sadaki, in dai ya kai sadakin tamka, in dai sadakin da aka ai ka san da ike shi sadaki ai abin ambato ne, musamma ne. To shi kuma ana komawa ya zuwa ga sadakin tamka idan wannan sadakin ya zamanto bai inganta ba. Saboda haka shi sadakin tamka ai ba a aure da shi, ana aure da almusamma ne, sadakin da aka yanka aka ambata. To idan sadakin da aka ambata na ɗaya daga ciki ya kai sadakin tamkarta, to shikenan sai a tabbatar da shi. In kuma sadakin da aka ambata na ɗayar bai kai sadakin tamkarta ba, to sai a bata sadakin tamkarta. Idan kuma wanda aka ambata ya ma fi sadakin tamkarta, to ba za a ce a koma sadakin tamka ba, wannan wanda aka ambata shi za a yi. Inda kawai za a ɗauki sadakin tamka, inda ya zamanto sadakin da ya ambata bai kai sadakin tamkarta ba ko daidai yake da sadakin tamkarta. An fahimta? To, na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Ya kuma ya zanta min hadisi an Malikin.
عن عبد الرحمن بن القاسم.
Daga Abdurrahman ibn al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq.
عن أبيه.
Daga babansa shine Al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq, ahadul fuqaha as-sab'a, ɗaya daga cikin al-fuqaha as-sab'a.
نعم. عن عبد الرحمن.
نعم. Daga Abdurrahman.
ومجمع.
Da Mujammi'
ابن يزيد ابني يزيد بن جارية الأنصاري.
‘ya'yan Yazid ibn Jariyat al-Ansari. Yazid ibn Jariyat al-Ansari, akwai Mujammi, akwai Yazid ibn Jariya, akwai Mujammi' ibn Jariya. Akwai kuma Mujammi' ibn Yazid ibn Jariya. Shi Mujammi' ibn Yazid ibn Jariya ba sahabi bane, amma Mujammi' ibn Jariya ɗan uwan mahaifinsa kenan, amminsa, shi sahabi ne. Kamar yadda Yazid ibn Jariya shi ma sahabi ne.
نعم، لا شك الخير.
Na'am.
عن خنساء بنت خدام الأنصارية.
Daga Al-Khansa bintu Khidam Al-Ansariya. Al-Ansariya Al-Ausiya.
نعم. أن أباها زوجها.
Cewa mahaifinta shine Khidam ibn Wadi'a ya aurar da ita.
وهي ثيب.
Alhali ita bazawara ce.
فكرهت ذلك.
Sai ta ƙi wannan aure da aka yi mata.
فأتت رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فرد نكاحه.
Faradda nikahahu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya warware auren da uban ya mata. Ya warware wannan auren da aka ɗaura mata, ba ta so. Wannan ita Khansa bintu Khidam sahabiya ce. Mijinta shine Unais ibn Qatada al-Ansari, yayi shahada a lokacin yaƙin Uhud.
To da ya shahada a lokacin yaƙin Uhud, sai mahaifinta ya aurar da ita ga wani mutum daga Banu Amr ibn Auf, ‘yan Al-Khazraj, ya aurar da ita gare shi. To ba ta so, sai ta je ta kai ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mahaifinta ya aurar da ita ba tare da yardarta ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya warware auren. Shine sai ta auri Abu Lubaba, Abu Lubaba al-Ansari. Ta auri Abu Lubaba al-Ansari, shi ma dai daga Banu Amr bin Auf din ne yake. To wannan ya nuna abin da muka abin wato sharaɗin cewar ba a aurar da mace sai da yardarta. Imam al-Bukhari ya ƙulla babi, ya kawo wannan hadisi yana cikin Bukhari shi ma. Imam al-Bukhari ya ce ya ƙulla babi a cikin sahih ɗinsa, ya ce babun idza zawwaja ibnatahu wa hiya kariha fanikahuhu mardud. Idan mutum ya aurar da yarsa alhali ba ta so, to wannan auren ɓatacce ne. Wannan auren ɓatacce ne. To Imam al-Bukhari yayi itlaqi, amma a wannan kissar kun ga an ce bazawara ce. Mace iri biyu ce, bazawara da budurwa. Amma bazawara idan aka aurar da ita ba ta so, ba ta yadda ba, to wannan auren ɓatacce ne. Wannan ijma'i ne, illa abin da aka rawaito daga Hassan al-Basri, wanda yake duk malamai sun saba masa. Idan mace aka aurar da ita bazawara ba ta yadda ba, ko mahaifinta ne ya aurar da ita, wannan auren ɓatacce ne. Kuma wannan hadisin shine babban shaida akan wannan. Idan dai bata yadda ba, tana da haƙƙi. To amma ba wai auren ya ɓaci haka ba, dole sai an kai gaban alƙali, kamar yadda ita Hansa ta je ta kai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma aka kawo ma alƙali ya tabbatar kan cewar ba da yardarta aka aurar da ita ba, ta faɗa ta cewa ba da yardarta ba ce, to wannan aure alƙali dole zai ɓata shi, saboda wannan ga hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan bai yi ba, idan ba a yi ba kuma an saba Annabi sallallahu alaihi wasallam. To idan aka yi auren, sai ta ce in aka yi auren ba da yardarta ba, sai kuma ta zo ta ce ta yarda. Sai ta zo ta ce ta yarda, yaya auren zai kasance? Eh?
Ba zai ɓaci ba.
Shikenan. Wannan shine ƙaulin Imam Abu Hanifa, cewa in dai ta yadda shikenan sai ta ci gaba da zama. Amma wajen Shafi'i da Ahmad ya ce sai an ɓata shi, saboda sharaɗi ne ta yadda, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tunkahul bikr hatta tusta'mar wala thayyib hatta tusta'zan. Ba a aurar da yarinya budurwa sai an yi shawara da ita. Ba a aurar da mace bazawara har sai an nemi izininta. To kaga tana da haƙƙi. Don haka Malik da Shafi'i da Ahmad suka ce auren ɓatacce ne. Shi ko Imam Malik ya ce idan ba da daɗewa ba, kusa da kusa ne, ana ɗaura auren sai ta ji labari, ba a yi kwanaki ba sai ta ce ta yarda, to sai a tabbatar da auren. Amma idan lokacin ya yi ɗuli, ba kusa da kusa ba ne, ta zo ta ce ta yarda, to wannan yadda ta ba za ta yi ba, sai an warware auren a sake wani. Kun ga yadda shari'a ta nuna muhimmancin neman izinin mace kafin a aurar da ita, da rashin a tilasta ta. Kun ga wannan shine haɗarin auren dole. Babu majali gare shi a cikin shari'ar musulunci. To wannan dangane da bazawara kenan ko? Bazawara mun faɗi hali na farko, tana da hali biyu. Me hali na farko?
Ba ta so.
In ba ta yadda ba.
Ba ta yadda ba.
In ba ta yadda ba, ɓatacce ne auren. Wajibi a ɓata shi. Me hali na biyu?
Ba ta Ta amince bayan an ɗaura.
Eh? Ta amince. Ta amince. In ta amince, to a wajen Abu Hanifa auren yayi. A wajen Imamu Shafi'i da Ahmad aure bai yi ba, duk da ta amince. Hali na uku, ta ce ta amince amma kusa da kusa da ɗaura auren. Ba a daɗe da ɗaura auren ba, ta ce ta amince. Eh?
Menene hukunci? A wajen Imam Malik yayi. A wajen Abu Hanifa shi ma min babu aula, tunda shi ko an yi doli ma inda ce ta yadda shi kenan. Amma har wa yau a wajen Shafi'i da Ahmad aure bai yi ba. Kuma wannan shi ya fi rinjaye. Wannan shi ya fi rinjaye mazhabar shi dai. Kuma Imam Malik abin da ya sa ya ce dan kusa da lokacin, saboda ya duba hikimar na shari'a. Tunda idan lokacin kusa da kusa ne, ma qaraba shay'a akhadha hukmuhu. Abin da ya kusanci abu sai ya ɗauki hukuncinsa. Tunda kusa da ɗaurin auren ne ta ce ta yarda, kamar an nemi izinin na da ya ce ta yarda, tunda kusa da kusa ne. Eh, yanzu za mu yi na budurwa. Yanzu duk wannan na bazawara muke magana. To hali na, na'am, na'am, eh. Eh, idan bata ɗaukaka ta kai ya zuwa ga alƙali ba, shikenan, sai ta zauna a cikin auren nata. Yi ba ta so, tunda ta yarda, tunda ba ta ɗaukaka ta kai ya zuwa ga alƙali ba. Eh, a to in bata yarda ba sai ta kai wajen alƙali. A bata yarda ba ta ce za ta zauna, ta yarda kenan. Eh, ta haƙura, ta haƙura, ta yarda bisa tilas, yardar ta yarda bisa tilas ko? Na'am, ta yarda bisa tilas, to shikenan, tunda ta yarda. Ai dama a ce bata yarda ba ne, a ce kuma ba ta da mafita. Tana da mafita in bata yarda ba, ce ta kai ma alƙali, sai alƙali ya ɓata auren, sai alƙali ya ɓata auren. Na'am, na'am.
Akwai ayar da ta yi magana can wajen hukuncin mutum ya yi iyayensa ya rabu da su lafiya. To kamar bayanin da kai yanzu a nan da za a yi wa ɗa auren dole in ba ta yarda ba, misali ya halatta ta gudu wani garin kawai a mata aure da wancan, wannan ba ta laifi ba.
Na mu je zuwa ga halin ita budurwa. Amma budurwa, wannan hadisin ya nuna kan cewar hukuncin ya keɓanta da bazawara. Kuma riwayoyin wannan hadisin duk kusan abin da yake ƙarfafawa mafi ƙarfi shine ita Hansa bazawara ce. Akwai wanda suka ce budurwa ce, amma riwayoyin ba su inganta ba. Magana mai inganci shine abin da Maliku ya faɗa a nan rahmatullahi alai, cewa ita Hansa bazawara ce. Ko malaman tarihi suka ƙarfafa wannan, kamar su Ibn Ishaq, har ma suka faɗi a wanda ta yi mazawarci. Kuma suka faɗi kan cewar ita lokacin da ita taso, ɗan uwan mijinta da ya rasu, wato baffan 'ya'yanta, shi take so ya aura, shi take so ta aura. Ita shi take so ta aura. To kaga wannan ya nuna kan cewa bazawara ce, tunda har tana da 'ya'ya. To amma wadda take budurwa kuwa, to akwai sauran hadisai da suka zo suna cikin sunan An-Nasa'i da na Ibn Majah da Ad-Daraqutni. Hadisan nan yawancinsu malamai sun bayyana illolinsu, musamman kamar su Abu Hatim a cikin ilal ɗinsa sun bayyana cewa riwayoyin suna da illa, amma ba illa ce wadda take mai tsananin rauni ba. Yawan hadisan ya kai a tabbatar da cewa ita ma wannan hukun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kwatankwacin wannan hukuncin akan budurwa ma. Domin hadisan abin da suke nunawa kenan, cewa ita ma an aurar da ita ba tare da izininta ba, kuma ta ƙi mijin, kuma budurwa ce, kuma ta kai wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata auren. To wanda ya nuna kuma wannan shine zahirin abin da Imam Bukhari ya tafi akai kenan. Domin Imam Bukhari itlaqi yayi cewa idan mutum ya aurar da yarsa alhali ba ta so, to wannan auren ɓatacce ne. Abinda Bukhari ya hukunta kenan. Kaga Bukhari bai yi tafsili cewa bazawara ce ko budurwa ba ce, sai ya sake shi ba kaidi, yayi itlaqi. To dan ishara ga waɗancan hadisai da suka zo na kan cewar an samu, kamar yadda aka samu irin wannan hali na ita Hansa wadda take bazawara ce, to an samu kuma wani hali na waɗansu matan, na wata wadda take ita kuma budurwa ce, kuma an ruwaito ta hanyoyi masu yawa da suke nuna, kamar yadda Ibn Hajar ya ce, hadisin lallai yana da asali cewa an sami kes irin wannan, budurwa ta kai ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ɓata auren, ya ce wannan aure ɓatacce ne. To wannan shine hukuncin. Idan mace ta zauna, kamar yadda kuke cewa, idan ta ce ta zauna akan cewa ta yadda akan haka, to wannan ai kuma ta yadda din kenan. Amma in ta ce ta yadda, a wajen a mazhabar Imam Shafi'i da Imam Ahmad sun ce duk da yaddarta wannan aure ɓatacce ba ne, auren ba zai, wato baya halatta a yi aure wanda yake ba a sami izinin mace ba. Shine wanda suke ce ma annikahul mawquf, aure da aka yi na wucin gaya, wato ana jiran izini da yardar ita matar da aka aurar da ita. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya ce ya zanta min hadisi an Malik.
عن أبي الزبير المكي.
Daga Abi Zubair al-Makki, Muhammad ibn Muslim ibn Tadrus.
أن عمر بن الخطاب.
Cewa Sayyidina Umar ibn al-Khattab.
أتي بنكاح.
An zo masa da wani aure.
لم يشهد عليه إلا رجل وامرأة.
Babu wanda suka yi shaida akan ɗaura wannan aure sai mutum ɗaya da mace ɗaya.
فقال.
Sai ya ce,
هذا نكاح السر.
Wannan auren sirri ne.
ولا أجيزه.
Ko ba zan zartar da shi ba.
ولو كنت تقدمت فيه.
Da a ce wato wannan abu ya zo min tun, wato da na riga dukkan magabata na wato akan tsayawa akan wannan aure.
لرجمت.
Larajamtu, wato da na samu hukunci dangane da wannan aure daga magabata na, larajamtu, da na jefe su. Wato da na samu magabata na sun jefa waɗanda suka yi, nima da zan jefe su. Auren sirri, wato ya shabbaha auren sirri da wato a zaman haramu. Auren sirri da zaman haramu. To wannan ya nuna cewar shaida a cikin aure dole ce. Shaida a cikin aure dole ce. Sai dan a wajen Malik, shi in aka yi auren babu shaidu, auren yana kulluwa, amma ba za su tare ba sai an yi shaida. Ba za su tare ba sai an yi shaida. Amma idan aka yi auren yayi. To kuma wannan ya nuna cewa ita shaidar aure ba ta kasancewa wato daga mace ba ta shaida a cikin aure. Mace tana shaida a cikin al'amuran dukiya ne, amma ba a shaidar da mace aure. Shi yasa mata ba sa zuwa ɗaurin aure mu a nan. Saɓanin a ƙasashen kudancin Najeriya, a kudu aka tashi ɗaurin aure sai ga an yi kujera ga mata, su ma haka za su zo da su za a yi ɗaurin auren. Amma mu a nan arewa ba ma yi. To ba wani abu ne yasa ba a yi ba, saboda su mata ba a buƙatar shaidar su, ba karɓaɓɓiya ba ce wajen tabbatar da aure da saki. Da aure da saki ba a shaidar da mata. Mata ana shaidar da su ne akan al'amura da suka shafi mu'amalar kuɗi. To shine za a kafa shaida da mutum ɗaya da mata biyu. Amma ba a wajen sha'anin aure Wannan shine asalin Malik da yake cewa wato ba a da yake cewa mata ba sa shaida a wajen aure. To shi Imam Malik nan ya kawo wannan, ya ce wannan aure ne na sirri, haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce. To amma shi Imam Malik yana da ta'arifinsa na auren sirri. Auren sirri shine wanda aka yi wasiya a ɓoye shi, ko da mutane sun zo sun yi shaida, amma sai aka yi wasiya, to kar ku gaya mu kowa. Sun yi shaida amma aka ce kar ku gaya mu kowa. Yana jin tsoro matarsa da ƴan uwanta za su ji labari, zuciya hankali zai tashi. Sai yayi wasiya cewa kar a gaya mu kowa dan kar a san yayi auren. To wannan ya zama to nikahu sir. Wannan ya zama to nikahu sir. To na'am.
Na biyun nan ya halatta amma.
Eh?
Wannan wanda tarifin da Malik ya halatta a wannan aure.
Na me?
Wannan na biyu. A tarifin Malik ɗin.
Eh.
Ya halatta ko?
A tarifin wai a
Malik ya yi na nikahu sir ɗin da ya yi tarifinsa.
Eh.
Za a yi auren kuma mutane za su sani, amma za a ci ku bayyana.
Za a yi auren, amma in aka yi wasiya kan cewar kar a gaya ma kowa, ya zamanto nikahu sir. To shi kuma nikahu sir in aka gano shi, shi wannan auren da aka yi wanda aka ɓoye, to shi wannan ana ɓata shi kafin idan aka tare aka yi aure na sirri kuma aka tare, to za a ɓata auren. Sannan matar za ta yi istibra'i da jini uku, sannan daga baya za su iya sake aure. Amma idan auren da aka ce kar a gaya ma kowa, dalilinsa shari'a ta karɓa, to ba nikahu sirri ba ne. Amma auren da yake kafin a tare, matsawar bai kai shekara 1 ba. Amma idan har aka kai shekara 1, in har aka yi shekara 1 ba a tare ba, duk da an yi wasiya cewa kar a gaya ma kowa, to bai zama to nikahu sirri ba. Kuma wannan sharaɗi na kar a gaya ma kowa sai a watsar da shi, a je a gaya mutane. An fahimta?
Na'am.
Wannan shine abubuwan na tafasil ɗin nikahu sir. Ma karanta hadisin ƙarshe na wannan babin? Na'am, wa haddathani.
قال وحدثني عن
Kuma ya zanta mun hadisi an Malikin.
عن ابن شهاب.
Daga Ibn Shihab.
عن سعيد بن المسيب.
Daga Sa'id ibn al-Musayyib.
وعن سليمان بن يسار.
Da kuma daga Sulaiman ibn Yasar.
أن طليحة الأسدية.
Cewa Tulaiha al-Asadiyya, Tulaiha bintu Ubaidillah al-Asadiyya, ta riski Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
كانت تحت رشيد الثقفي.
Ta kasance tana ƙarƙashin Rushaid al-Thaqafi. Rushaid al-Thaqafi al-Ta'ifi mukhadram ne, yayi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam amma ba sahabi ba ne.
نعم. فطلقها.
Sai ya sake ta.
فنكحت في عدتها.
Sai ta yi aure a cikin iddata.
فضربها عمر بن الخطاب.
Sai Umar ibn al-Khattab ya mata duka.
وضرب زوجها بالمخفقة.
Kuma yayi ma wato yayi ma mijinta shi ma yayi masa duka da alƙalami.
ضربات.
Darabatin duka, wato duka wato na adadi.
وفرق بينهما.
Wa farraqa bainahuma, kuma ya raba tsakaninsu.
ثم قال عمر بن الخطاب.
Sannan Umar ibn al-Khattab ya ce: dukkan wata mace ta yi aure a cikin iddarta,
أيما امرأة نكحت في عدتها فإن كان زوجها الذي تزوجها لم يدخل بها،
idan wannan mijin nata da ya aure ta bai tare da ita ba, to za a raba tsakaninsu.
فرق بينهما. ثم اعتدت
Sannan sai ta yi idda.
بقية عدتها من زوجها من زوجها الأول.
Sauran iddar tata Namijin nata na farko.
ثم كان الآخر خاطبا
Sannan ɗayan wanda ya zo ya ɗaura auren amma bai tare ba, sai ya zamanto manemin aure ne tare da sauran maneman aure.
خاطبا من الخطاب. وإن كان دخل بها
Idan ku ya riga ya tare da ita, to za a raba tsakaninsu.
فرق بينهما. ثم اعتدت بقية عدتها من الأول.
Sai ta yi kuma iddar sauran iddarta na mijinta na farko.
ثم اعتدت من الآخر.
Sannan sai idda daga na biyun.
ثم لا يجتمعان أبدا.
Sannan ba za su sake haɗuwa ba har abada, ba za su sake aure ba har abada, wato saboda wannan saduwar da suke cikin idda, haramci ya zamanto ta mu'abbada. Na'am.
قال مالك.
Maliku ya ce.
وقال سعيد بن المسيب.
Sa'id ibn Musayyib ya ce.
ولها مهرها بما استحل منها.
Kuma tana da haƙƙin ya bata sadakinta saboda abin da ya halatta ta da shi, sadakin da ya ambata mata, ba sadakin tamka ba, al-musamma ake nufi. Qala Malik.
قال مالك.
Maliku ya ce.
الأمر عندنا.
Al'amari mu a wajenmu, wato zaɓin Malik kenan daga cikin sabanin magabata.
نعم، في المرأة الحرة.
A cikin mace wadda take ya ba kuyanga ba.
يتوفى عنها زوجها.
Da mijinta yake mutuwa ya barta.
فتعتد 4 أشهر وعشرا.
Sai ta yi idda wata 4 da kwana 10.
إنها لا تنكح إن ارتابت من حيضتها.
To ba za ta yi, wato ba za ta yi aure ba idan tabat min iddatiha, idan wato ta yi shakka a cikin iddarta.
حتى تستبرئ نفسها من تلك الريبة.
Har sai ta yi makanta istibra'i daga wannan kokwanton da take yi.
إذا خافت الحمل.
Idan ta ji tsoron ciki.
نعم.
Wayannan kun ga masail ne da suke da alaka da aure, amma shi yasa ya ce babu mala jami'u ma la yajuz, abin da baya halatta. Daga cikin abin da baya halatta shine aure cikin idda. Aure cikin idda. Wannan kuma ana magana iddar bai nuna ce, idda da take ba ta kome ba. Idda kome ko ai kun ga mace dama ai matar wani ce, na kama aka yi aure a cikinta a lokacin nan ka auri matar wani ce. Amma wannan idda ce an saki mace saki uku, tana cikin iddata, sai kuma mutum ya je ya neme ta, kuma har a ɗaura aure. To idan aka ɗaura aure, to za a raba tsakanin, in bai hukuncin biyu ne, in ma ya tare da ita ko bai tare da ita ba, shi mijin na biyu. Idan bai tare da ita ba, za a raba wannan auren nasu, sannan sai ta kammala waccan iddar tata da take yi. In ta kammala waccan iddar tata da take yi, to sai ya zo ya bulayi ya sake hawa duro, shi ma ya zo ya nema aure tare da manema aure. Wannan ba za ta haramta a gare shi ba. Amma idan ya riga ya tare da ita, to wannan sai a raba su, ta cika waccan iddar tata da bata gama ba, sannan shi kuma ta yi masa sabuwar idda, ta tsaya tsarki uku za ta yi masa tunda ya sadu da ita. To sannan kuma a bata sadakin da ya yi mata, da ya ambata mata. To amma kuma ba za su sake aure ba har abada. Wannan shine qada'in Umar, kuma da shi Maliku ya riko da jumhurin malamai, sabanin qada'in Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Kuma wannan qada'in Sayyidina Umar shi ya kamata wato a yi riko da kyau da shi, saboda kada a yi wasa da aure cikin idda, tunda Allah ta'ala ya ce wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajala, kada ku kulla igiyar aure har sai ajali ya kai lokacinsa. In ba haka ba sai ya kai ya zuwa sassauci akan wannan, shine yake kaiwa ya zuwa ga wato a yi sake da a ɗauki ayoyin Alkur'ani da izgili. Kuma wannan yana daga cikin abin da waliyul amr yakan yi na abin da Allah bai haramta ba ya hana yi. Tunda ita wanda ta yi aure a cikin idda, ai babu aya ko hadisi da ya haramta ta a sake aurenta, ko ba aya ko hadisi da ya ce ta zama to haramtatta har abada. Wannan yana daga cikin saddu zari'a da Sayyidina Umar yayi, dan saboda kada a rinka barna da wannan. Saboda haka ya abu ne wanda yake halal amma ya hana shi, saboda abin da zai tabbatar da maslaha ga al'umma. To wannan yana daga cikin suwar ɗin da akan kawo. To sai mas'alar ta ƙarshe wanda Maliku ya ambata rahmatullahi alai, mace ce mijinta ya rasu ya barta, tana ta yi idda ta takaba wata 4 da kwana 10.
Amma bayan ta yi idda wata 4 da kwana 10, sai bata ga al'adarta ba, bata ga al'adarta ba, tana shakka cewar wannan ciki ne ko ba ciki ba ne. Yace to ba za ta fita daga idda ba har sai ta yi istibra'i, har sai ta nemi sanin kuɓutar mahaifarta, har sai ta nemi sanin kuɓutar mahaifarta da dukkan hanyar da za ta samu kwanciyar hankali. Domin yanzu tunda ana scanning, sai ta je a yi mata scanning, amma ba lallai scanning ya nuna wani abu ba. Wani lokaci scanning ɗin baya nunawa. To amma dai bayan mutuwa mace ta yi wata 4 har da kwana 10, in dai akwai ciki, wata 4 da kwana 10 zai bayyana. To amma idan al'adar ta ɗauke, to ba za ta ce ta fita daga cikin abin a shahid, ba za ta ce za ta fita daga cikin takabar ba. Tunda mace in tana da ciki mijinta ya rasu, takabarta zuwa haihuwarta ne, ko ba haka ba? Zuwa haihuwarta ne, ba wata 4 da kwana 10 ba. Abadal ajalai ne za ta ɗauka. Kamar yadda idan mijinta ya rasu, yana rasuwa gobe sai ta haihu, shikenan ba za ta yi masa wata 4 da kwana 10 ba, ta gama. To haka kuma akasin, ta yi wata 4 da kwana 10 amma akwai ciki, sai ta jira har sai ta haihu. To wannan shine bayanin da Malik yayi. Kuma babu ba laifi, kamar yadda fatawar Ibn al-Qayyim, Ibn Taymiyyah ta nuna, idan mace al'adarta ta ɗauke saboda shayarwa, kamar alal misali mijin nata ya rasu, a ko da ke wannan ba zai zamanto akwai riba ba. Wannan sai idan akwai halin riba, tana shakka cewa ciki ne watakila shi ne yasa ɗaukewar hailarta. Amma in yi ɗaukewar hailarta ya zamanto saboda shayarwa ne kuma mijinta ya rasu ne, to kaga wannan babu zancen cewar tana jin tsoron ko akwai ciki, tunda shayarwa take yi. A shayarwa take yi, a mijinta ya rasu ya batta. Sai dai kuma irin matan da suke suna shayarwa kuma za su yi, zai iya yiwuwa ya zama to kan cewa sun yi ciki. Almuhim din dai akwai riba, to ba za ta fita daga cikin takaba da cika wata 4 da kwana 10 ba, har sai ta yi istibra'i. Abinda ma'anar istibra'i a nan ba shi ne ta zauna ta ga jini ba, a'a, ma'anar istibra'i sai ta tabbatar da kuɓutar mahaifarta, cewa babu ciki a ciki, ta hanyar al'ada ta dawo. Shine za ta iya, kuma za ta iya neman taimako da magani a nan wajen, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya faɗa dangane da macen da take shayarwa ba ta yin al'ada, iddarta za ta yi tsawo, to babu laifi ta sha magani wanda zai dawo mata da al'adarta har ta samu ta fita daga cikin, ta yi idda da al'afar, maimakon a ce ta koma ta yi idda da wata 3 kamar matan da ba sa ganin al'ada. Wannan ita ce fatawarsa. To a cikin irin wannan ma ta matar za ta iya shan magani domin al'adarta ta dawo, don ta tabbatar da kuɓutar mahaifarta. Wallahu ta'ala a'lam. Sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Na'am.
Za a buɗe mana.
To bismillah, alhamdulillah.